Masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sanu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke kawo muku, wato a yake ba 'yan siyasa dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsaren su. Hakanan shirin kan bankaɗa wasu mai matutuwa game da gayyato muku ƙwararru masana daban-daban suka haɗar da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, 'yan siyasa, domin tattauna da su a cikin shirin. Yau ma kamar kullum, suna na Abdul Fatah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau shirin ya karɓi bakoncin Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma dan siyasa, dan kasuwa, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Kafin mu je ga Honorable, za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da zarar mun dawo kuma shirin sai dan sai mu ce a dakace mu.
Ajiyoyi na yan.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar da na shaida muku tun farkon shirin cewar shirin zai tattauna kan wasu mai batutuwa. Cikin abin da za mu tattauna akwai batun maganan yajin aikin ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU, batun rikita rikitar da ita majalisar ƙasa take ƙoƙari kawowa zuwa yanzu, matso da siyasar 2027 inda suke son a gudanar da shi a wato Nuwamban shekarar 2026 saboda kammala dukkanin wasu shari'o'i na zaɓe kafin rantsarwa, da kuma batun maganan afuwa da shugaban ƙasa ya yi wasu daga cikin mutanen ƙasar da dai sauransu. Waɗannan wanda ma wasu batutuwa za mu tattauna da su a cikin shirin. Don haka ne ma muka gayyaci Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake ɗan siyasa ne kuma mai sharhi da fashin baki akan lamura na siyasa da kuma na yau da kullum, kuma masani akan tattalin arziki, kuma ɗan kasuwa a gefe guda. Honorable, barka da shigowa cikin shirin.
Yawa, barka Abdul Fatah.
To alhamdulillahi, bari mu fara da batun maganan siyasar 2027, wadda zuwa yanzu kusan magana ta yi nisa daga majalisar ƙasa na cewar suna so a matso da batun maganan zaɓen 2027 a gudanar da shi a Nuwamba na shekarar 2026, ma'ana a baɗi kenan idan Allah ya kai mu. Hakan suna nuna cewa sun kafa hujja da cewar suna so a kammala dukkanin wasu shari'o'i na zaɓe kafin a kai ga rantsar da mutum, wadda tuni sauran jam'iyyun adawa suka kalubalanci wannan batu, jam'iyyar adawa ta ADC da kuma wato APA, ita jam'iyyar wato a Labour da sauran jam'iyyu sun bayyana nasu ra'ayin dangane da cewar can ba su yarda da wannan tsari ba da dai makamantansu. Sun bayyana cewar wannan hanyar tsari ne na wani shirya wani magudi daban. Me ka kalli, ya ka kalli wannan lamarin?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Abdul Fatah, wato komai yadda ake yin sa a cikin tsari ya kamata a bi shi a cikin tsari yadda ya kamata. Kada a shigar da son rai wajen sauya waɗansu akala domin shirin wani abu ko ta kwana. Domin in suka canza tsarin da yadda kowa ya san shi lokacin da ake yin sa, in su suka canza shi zai na nuna cewa akwai abin da suka shirya a wannan lokacin. Shi yasa gwanda in kuma suna ganin babu abin da suka shirya na magudi ko na wani abu makarkashiya, to su bar shi a lokacin da ake yin sa a zo a yi shi. Yawwa, ai daga lokacin da aka yi zaɓe zuwa rantsarwa akwai distance ɗin wata 3. To wata 3 duk shari'a in dai ana da judiciary masu kyau wanda ya kamata sun san abin da suke yi, within that wata 3 ya kamata a ce an gama shari'o'in duk da ya kamata. Yawwa.
To da kana ganin cewar san baka da ra'ayin cewar a da wannan zaɓe?
Wannan ba wani abu ba ne ba, bai da ma ba abin da ya kamata a tsaya ana ta magana a kai ba kenan. Yawwa, a tsaya dai a duba me ya cancanta a gyara, a gyara kawai, amma ba wai a ce wai zaɓe ne za a janyo shi baya ba. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata a duba a sa hankali a gaba domin a gyara ƙasar, ba wai harkar
Wasu suna zargin cewar ita majalisa tamkar ma kamar bata san ina ta nufa ba, saboda akwai wasu muhimman batutuwa da suke damun 'yan Najeriya wadda tun dawanta majalisa, dawanta daga dogon hutun da ta tafi, maimakon ta wato ta da canza akalanta zuwa kan abin da ya shafi 'yan ƙasa, sai kuma tana yin wani abu na son zuciyan wasu. Shin kana da ra'ayin haka kai ma?
To ai na gaya maka daman tun ba yau ba. Majalisar nan da muke da ita ba majalisa ba ne ba. Kawai dai yan anshin shata ne. Kawai su suna nan ne dai kawai je kana yi ka ne. So akwai bills da yawa a ƙasa da ya kamata a yi focusing a kai, a duba yanayin yadda za a tsara a canza waɗansu abubuwa da ke ake gudanarwa da executive suke zartarwa ba tare da an samu su legislative ɗin abin nan bakin su a ciki ba. Ya kamata a ce sun zo sun tashi tsaye sun kwatan wa wannan majalisun hakkinsu, sun kwatan wa al'ummar Najeriya hakkinsu. Harkan bashi da ake ciyowa ɗin nan, ya kamata a zauna akan wannan bill din, a duba menene illan ciwo bashi, me amfanin ciwo bashi. Kai kanka ka san cewa ciwo bashi yana da illa. So menene muke da shi a Najeriya? Me muke da shi? Wani irin resources ne muke da shi? Yaya za a yi a utilizing din shi a samu more revenue, a samu kuɗi shiga? Ba wai kullum muna zuwa an san bashi a ƙasashen Turai ba, wanda kuma ƙasashen nan ba son mu suke ba. Duk bashin da suka dora mana, kuɗin ruwan da suke dora mana ya fi ƙarfin kuɗin da suke bamu. So saboda haka ya kamata mu rinka dubawa kuma mu rinka ganin menene ya cancanta yi. Majalisa ya kamata a ce tana aiki ne da abin da talakokinta ke so, al'umman ƙasa, amma ba wai abin da su executive suke so ba. Su yanzu majalisun da muke da su yanzu suna magana ne based on abin da executive kawai suke so, ba abin da masses suke so ba. So sai an canza tsarin nan, sai an yi garan bawul, an tabbatar da daidaituwa tsakanin akwai voice ɗin su masses da ke representing ɗinsu a National Assembly. Ya kamata a ce muryarsu da suke turawa National Assembly ana jinta kuma ana fahimtanta kuma ana gane cewa ga abin da suke so kafin a isarwa shi su executive. Amma su executive, a bambancin da aka samu yanzu, executive su ne ke da voice fiye da masses, fiye da su legislation. Su kawai in executive suka ba da order ga abin da muke so mu yi, da sun kira correspondent ɗaya da ke abin nan ne ko shugaban majalisan dattawan ko na wakilai, da sun gaya min cewa to ga abin da muke so mu zartar, saboda ku sama na hannun ya wuce, shikenan, babu mai ja. So akwai bambancin tafiyar da mulkin yadda suke yi, yadda sun ɓata, sun gurɓatar da tafiyar majalisar, wanda a tsarin majalisa ba haka ya kamata ta kasance ba. Ita majalisa a tsarin ta ya kamata a ce tana katuka ne tsakaninta da executive, ja in ja. Ka kawo abu, in bai dace da abin da jama'an ƙasa ke so ba, su tsaya tsayin daka su ce ba haka ba, a gyara, a canza, a yi wannan, su tabbatar da abin da za a yi abu ne da zai kawo wa talaka sassauci a rayuwa. Yawwa.
To baya ga wannan, a ranar Lahadi ne da ita ƙungiyar malamai ta jami'a, wato ASUU, ta ayyana wato shiga yajin aiki na gargaɗi tun wato a shawarwarin da suka ba ita gwamnatin tarayya tun a kwanakin baya kafin suka yi ɗaukan wannan mataki. Zuwa yanzu dai sun riga sun shiga yajin aiki tun a jiya Litinin 1 ga wato 13 ga wata, wadda kuma ita gwamnatin tarayya ta fito ta mai da martani na cewar to za su zama ba aiki ba albashi, ba za su biya su ba. Shin ya kalli wannan turka-turka na ƙungiyar malaman jami'a da gwamnatin tarayya inda ta kice ta cinyewa?
To ai kamar abin da wani ya faɗa ne, ya ce su jami'an su maka abin nan profesoshi da aka san su su ne shugabanni a jami'o'i, su ake amfani da su ana saka gurɓatacciyar gwamnati.
Tofa.
So in an yi amfani da su an saka gurɓataccen gwamnati, to ta yaya gurɓatacciyar gwamnati, bayan ta san abin da ta biya su, ta san abin da ta musu, ta san irin yadda ta musu, ta ya za a yi su ba su hakkinsu? Ai dole daga nan, ina maganan cewa daga shugaban INEC zuwa electoral commissioners da ake turawa, duka ai professors ne. Daga lokacin da aka kai ku, Dole ne ku tabbatar da kuna son canjin yadda ake gudanar da system ɗin education na biyan albashinku da biyan haƙoƙinku da biyan abin da ya kamata. Sun a lokacin da aka baku wannan dama, to kuma an baku shugabanci ne wanda ku kuke da wuƙa da nama da za ku iya sauya gwamnati, ku dawo da gwamnati ingantacciya wanda za ta biya ku hakinku. Amma in kuka biya wa gwamnati da take cutar da ku, kuma ku ta baku wannan positions ɗin, kuka je kuma kuka mara mata baya domin ɗan ƙalilan kuɗin da suke baku wanda ba zai kai ku ko ina ba, da suna suka ku kuma kuka je kuka ɓata sunan, kuka ɓata abin nan ɗinku, system ɗinku, to ta ya za a yi gobe a samu a biya ku? Kaga su ma ba su kalle ku da daraja ba, saboda kuɗi suka baku, biyan ku suka yi, ko kuka wulaƙanta kanku da kanku. Saboda haka babu wanda za a yi abin nan. So batun ASUU, strike ɗin ASUU, ni a inda ba su gyara system ɗinsu ba, to su kansu ba su gaji da ganin wannan abun ba.
To.
Gaskiya ne. Saboda an ba su wuka, an ba su nama, sun sake mayarwa wanda ya ba su. So dole ne a danne su.
Kana ganin kenan su ma ita ƙungiyar malaman jami'an karan kansu su ma suna da matsala wajen samar da gurbatar yanayi na ƙasa, lalacewan shugabanci da dai makamantansu.
Suna da matsala. Sosai. Sosai, suna da shi. Sun yi contributing a lot.
To amma honorable, ba ka ganin watakila tunda gwamnati ne ta ba su wannan aiki, watakila za su zo su gwamnati za su zo su ba da abin da suke buƙata?
A to, ai gaskiya ɗaya ne. Yau in na zo na baka, na ce maka ka play min wannan talle a gidan tibinka, in ka ga tallen nan ya fita daga cikin ethic naku, ba za ka buga ba, ba za ka yi shi ba.
tsarinmu, Ko kaɗan.
To me zai sa su da sun san cewa suna da ethics, suna da tsari da kome, me yasa za su bar tsarin nasu su je su ɗauki wani tsari? Ai sai su tsaya tsayin daka akan tsarin su. So sun tsaya akan wannan ne, babu yadda za a yi.
Na'am, a honorable, kafin mu fitar ga wannan barayi, har yanzu dai batun magana harkar ilimi, ba ka ganin cewa akwai bukatan a yi wa ilimi gyaran garan bawul tun daga tushe? Domin kullum ana maganan malaman jami'o'i, wanda kuma akwai irin malaman primary school wanda ma ba ka ma jin ɗuriyar su, akwai malaman secondary school su ma ba ka jin ma ana ta maganan su, wanda su ma suna da duk wani professor an san cewa ya taka matakin primary, secondary school kafin ya kai ga matakin jami'a. Shi ba ka ganin cewa akwai buƙatar a koma tun daga tushe?
To ai ba ma wai professor kadai ba, hatta da shi kansa shugaban ƙasa, gwamna, 'yan majalisun tarayya da dattawa da majalisar dattawa, kowane duk matsayin da za ka kai a rayuwa na ɓangaren ilimin boko, sai ka bi wannan mataki. So in kullum ina magana harkan ilimi, an riga an lalata harkan ilimi a Najeriya. Shi yasa private school suka fi ƙarfi, suka fi government school yawa. Kuma shi yasa hatta a private school din, education system din a gurɓace yake. Saboda system din, corruption din da ke cikin education shi ma kansa ba ƙaramin abu ba ne ba. Saboda daga nan ne ake fara samun corruption a daga makarantu. Yaronka ba zai rubuta WAEC ba ko ba zai rubuta junior WAEC ba sai ka ba da wani abu bayan ka biya kuɗin ne junior WAEC.
Tofa.
Common entrance wannan, common entrance, yaronka zai zana, sai an biyo shi da wata takarda an ce a ba da kuɗin kaza, a ba da kuɗin kaza, wanda ba ya cikin tsari tukuna. A nan a common entrance da za a yi, za ka ga akwai kuɗin da ake ba wa malamai masu zuwa, external invigilators da Daga waje.
wanda suke zuwa daga waje.
Akwai kuɗin da ake warewa a ba su wanda za a ba da wa yara ansa. Yaro tun yana primary school kaga an fara gurbatar da tafiyarsa.
Tunaninsa.
Ba ƙoƙarinsa ba ne ba zai ba shi ba kamar yadda muka yi da ba, ba ƙoƙarinsa ba ne ba. Yanzu menene, wace makaranta ce take fito da result A1 A1? Burin kowa ya kai ɗansa wajen. Ba wai burin mutum ba, ya ga menene ilimin da yaronsa zai samu. Yau ko da pass ka fito, if you are contented da abin da ka koya da ilimin da ka samu, ya zai amfane ka, kuma ka san abin da ka koyo, To wallahi ya fi ƙarfin mai fita da A1 wanda aka bashi ansa. Ka fito da pass dai ya fi maka daidai da a ce kai satan ansa aka baka ka fito da A1.
Na'am.
Saboda tunanin da ilimin da ba ɗaya ba ne ba. Shi wannan go dagewa ya yi, ya gurje, ya dage, ya hana idonsa bacci, Allah ya bashi ya fita da wannan pass ɗin. To shi kuma wanda ya fita da A1, ƙarshen ta ansa aka bashi ya rubuta. To ko an je defense, ba zai iya defending ɗin kansa ba.
Na'am. Ƙwarai.
So tun daga primary school sai an samu an ba wa akwai abin da ake cewa state of emergency a ɓangaren educational sector. An yi garan bawul ɗinsa, an yi overhauling ɗinsa completely, kuma sai an dakatar da issue ɗin harkan gina private schools da private university sosai kafin gwamnati ta samu ta achieving wannan.
Na'am.
Saboda in kana headmaster, kana ƙoƙarin ka buɗe private school ɗinka
Tofa.
domin ka kana can kana koya, kana ansan kuɗin ka gefe ɗaya. In kana principal, kana da ƙoƙarin ka ga kai ma ka buɗe ko JS 1 zuwa JS 2 3 ne, kana nan kana ƙoƙari, ko kuma daga nursery zuwa primary, yana nan yana ƙoƙari.
Na'am.
In VC ne, shi ma yana nan yana ƙoƙarin ya ga ya zai ya buɗe university na shi. Kullum aikin kenan, kullum aikin kenan. A'a, minista na ilimi ne, yana ƙoƙarin ya ga ya zai ya buɗe university sa. Wannan ne babban ma'aikacin gwamnati, yana ƙoƙarin ya ga ya zai ya buɗe makarantansa daban. Saboda a makaranta da kiwon lafiya nan ne kaɗai ake samun kuɗi, ko da yaushe ana zuba kuɗi.
Na'am.
Saboda dole ba ka bar yaron ka zaune ba, sai ka kai shi makaranta.
Ƙwarai.
Bayan ka kai yaron ka makaranta, dole in bai da lafiya sai ka kai shi ilimi, ka kai shi ka sama mai lafiya.
Na'am.
Kai ma sai ka sama kanka lafiya, sai ka sama wa maman shi da sauran yan uwansa lafiya.
Ƙwarai.
To shi yasa private hospitals da private schools suka fi ƙarfin government abin nan. Shi yasa aka lalata tafiyar da gwamnatin abin nan ɗin government schools da government hospitals ɗin. Sai an yi garan bawul, sai an yi overhauling ɗinsu sosai, sai an tabbatar da an dakatar da issue ɗin private schools in ana son harkan education na Najeriya dawo daidai.
Na honorable, a daidai wannan haya ila dai, me yake ba 'yan Najeriya sha'awan a fita ƙasashen ƙetare domin zuwa je su yi karatu?
Yau
Wata ran ma za ka samu gwamnatocin su suke ba tallafin karatu zuwa wasu ƙasashe na sauran ƙasashen duniya domin ƙaro ilimi ko kuma domin yin karatu a can.
Domin lalacewa ne.
Na'am.
Akwai masu zuwa Uganda, akwai masu zuwa Somalia, akwai masu zuwa Chadi, akwai masu zuwa abin nan, waɗansu ƙasashen Afirka ma in ka ji ana maganan su, wanda ba su kai local government ɗin wani state ɗin ba.
Nan ɗin Uganda.
So ake zuwa, ana zuwa ana karatu a wajen. Saboda menene?
Na'am.
Su sun riƙe educational sector ɗinsu, sun yi reviving ɗinta, sun standardizing ɗinta. Amma mu kuma da muke giant of Africa, mun watsar da ilimin, mun ɗauko komai importation ɗinsa muke yi, komai shigo da shi muke yi, hatta da ilimin shigo da shi muke yi. To ta ina za mu samu darajarsa, ina za mu samu amfaninsa?
Na'am. To.
So dole ne sai mun yi valuing ɗin namu. In mun yi valuing ɗin namu, mun yi standardizing ɗinsu, mun mai da su kai. Lokacin da nake karatu a Kaduna, akwai 'yan Nijar da suke zuwa da 'yan Ghana da 'yan abin da muke karatu tare da su a aji ɗaya.
Na'am.
Sakamakon mai? Saboda system ɗin karatun da sauran lafiyan shi a Najeriya. Amma daga baya gaba ɗaya suka kwashe suka koma garinsu saboda an ɓata system ɗin Najeriya. To me amfanin shi? Me daɗin shi? Menene ake buƙata? Wannan harkan tourist ɗin nan, education na daga cikin part of tourist. In ka gina, ka ƙayata makarantunka, ka zamar da su abin da za su kara a duniya first class, to har bature zai iya kawo ɗansa ya koya.
Har bature zai iya zuwa Najeriya ya nemi aikin koyarwa, ka biya shi ya koyar da kai. Amma menene? Mun lalatar da abun, mun wulakantar da abun, ba mu san ɗauke shi da daraja ba. Bayan su a lokacin da suka yi nasu sun yi shi a cikin sauƙi, wasu ma kyauta suka yi, kuma wasu Turawa ne ma suka biya suka koya musu. Amma mun kasa bin value ɗin da aka bar mana, mun watsar da komai.
To idan ana so a yi gyara, wani hanya za a bi domin ganin cewar an kawo ƙarshen wannan matsala a Najeriya, ganin cewar Najeriya ita ma ta zama abun sha'awa a dangane da harkar ilimi, kamar yadda ka ba da misali a da da martaban ilimi?
In ana so a dawo da martaban ilimi, sai mun san menene value ɗin ilimin tukunna, sai mun san me darajan ilimin gare mu. In mun san darajan ilimin, to shine za mu san menene ya za mu yi mu gyara iliminmu, wani irin malamai muke buƙata, wani irin makarantu muke buƙata, wani irin koyarwa na tarbiyya na makaranta muke so mu koyarwa kanmu. Daga nan za a yi ɗauki garan bawul. Gwamnati sai ta saka standard da take so a kowace makaranta, walau private walau government. In har ba a saka tsatsauran matakai ba, to ba za a iya achieving abin da ake so ba. Dole a saka tsatsauran matakai, ba private ba, ba government ba. Duk malamin da aka kama shi ko kuma makarantar da aka kama ta da cin hanci da ba da cin hanci domin a yi passing ɗalibi, sai an gurfanar da ita, sai an kulle ta. In aka ɗauki waɗannan matakai, to insha Allahu education system ɗinmu zai gyaru.
Na'am, to masha Allah.
Yawa.
Baya ga wannan, mu kalli batun nan na afuwar da shi shugaban ƙasa ya yi wa wasu daga cikin masu laifi a ƙasar nan, wadda hakan ya haifar da cece kuce a faɗin ƙasar nan. Shi menene ra'ayinka idan ka kalli irin kalan mutanen da aka yi ta yi musu, da yadda aka yi ta kiraye kiraye, da martanin da aka yi, inda har za a iya afuwa ma wasu dillalan ƙwayoyi ko kuma koken a hodar iblis, me zai hana a yi wa irin su Abba Kyari afuwa, wanda masu sun fara kira kira dole a yi wa su Nnamdi Kanu afuwa? Shin in aka kwatanta kisa kisan su da irin waɗannan aya cewa ɗaya ne, me ma ra'ayinka akan batun magana afuwa?
To a wato kowace abin nan laifi da nata irin dokar. A Nnamdi Kanu laifinsa na treason ne. Treason kuma a ƙa'ida ma hukuncin kisa ne. A ƙa'idar shari'a hukuncin kisa ne. So saboda mutum ne da ke ikirarin shugaban ƙasa a cikin wata ƙasar da take da shugaban ƙasa, yake ƙoƙarin fasa ƙasar domin ya tada zaune tsaye. So irin wannan mutane shine a lokacin mulkin soja in an kama su ake cewa ko kuma masu shirin ku duk tafiyar su ɗaya ne. A ƙa'ida zartar musu da hukuncin kisa ake. So amma akwai irin waɗansu mutane da su kuma irin masu harkan ƙwaya, shigo da ƙwaya da safarin ƙwayoyuka, su ma a ƙa'idan dokokin ƙasashe, manyan ƙasashe wanda suke da doka mai tsanani, shi ma duk wanda aka kama da ƙwaya hukuncin kisa ne. Saboda shigo da ƙwaya yana lalata tarbiyya da al'umman ƙasa. Yana rusa duk wani amfani da ƙasan nan take ƙoƙarin ta dogara da kanta, yana rusa ta. So shi ma kusan ɓangaren su ɗaya ne da harkan treason ɗin da sauransu. So shi ma mai harkar ƙwaya shi ma ya kamata hukuncin kisa ne a kansa. Sai wayanda suka kaman irin wannan da ta kashe mijinta.
Na Maryam Sanda.
Maryam Sanda. To ta sani ko an yafe mata a nan duniya, a lahira ba a yafe mata ba, saboda hukuncinta tsakaninta da Ubangiji ne. Hukuncin kuma a ƙa'ida duk wanda ya kashe mutum da gangan, hukuncin kisa ne a kashe shi.
Ƙwarai da gaske.
A dokan musulunci kenan. So tana ita 'yar musulmai ne, tashin musulunci, tarbiyyar musulunci, amma ta aikata wannan abu. So ko an yafe mata, In iyayen mamacin ba su yafe ba, su ba za ta taɓa abin nan ba, ba za su yafe mata ba. In ba su yafe mata ba, to tana nan sai Allah ya mata hukuncin da ta yi aikata. So saboda haka wannan a ƙa'ida ma bai kamata a ce shugaban ƙasa ya kalli irin wannan dokan ba, shi ya kalli irin wannan abun ba, saboda laifin tsakanin wani da wani ne, kuma ana cike shari'a a kai. Ba a gama shari'an ba, ko an gama shari'an?
An yanke mata hukuncin da kisa.
An to tunda an yanke mata hukuncin kisa, sai a batta, ko da ba a yanzu ba, ta ɗauki waɗansu shekaru tukuna sai a fito da ita. Sai a yafe lokacin ta zama abin nan, ta gama nadama, ta abin nan, ta nemi tubanta ga Ubangiji. Maybe lokacin iyayen mamacin su da kansu za su fito su ce sun yafe mata.
Na'am. To wannan haka yake. A honorable, mu kalli a guguwa da ke ta ɗiban karmami ta yi gaba da shi, musamman ma daga jam'iyyar ta PDP. Akan samu suna ta sauya sheka daga jam'iyyar taku ta PDP zuwa jam'iyyar APC, domin kuwa a jihar ta Kaduna an samu wasu 'yan majalisar PDP guda uku daga jihar suka koma jam'iyyar APC. Haka kuma a jihar Bauchi an samu wani sanata shi ma ya koma, ga wasu kwamishinoni a jihar Enugu wanda ma da gwamnan su ana ganin cewar mataimakin shugaban kasa zai jagoranci tafiyar aje a karɓe su a wannan. Shin yaya kai jam'iyyar taku, me yake faruwa da har ake tafi daga jam'iyyar ake koma jam'iyyar mai mulki ta APC?
To ai daman jam'iyyar mu ka sani, mun gaya maka, an riga an yi ciniki da su Wike, sun riga sun anshi kuɗin su, sun daidaita, sun tsara abin da suka tsara, kuma an biya su. So duk abin da ka gani, mu mun riga mun yi hasashen zai iya faruwa, zai iya faruwa kuma za a gani. So wannan kaɗan ne. Mu je gaba, kafin ba ƙarshen watan ne, wata mai kama ne za a yi abin nan ba, convention ba. Bari mu gani zuwa convention time. Daga lokacin convention zuwa a gama convention, lokacin ne za mu tabbatar da tsayuwan jam'iyyar PDP tana tsaye ko ba ta nan.
Na'am. To baya ga nan, mu kalli wasu manyan taruka guda biyu da suka gudana a makon da ya gabata. Mu fara da jihar Gombe, inda aka yi wani babban taro na kiwon lafiya, wato Health Summit, a jihar, wadda aka tara manyan mutane, wadda uwar gidan shugaban kasa Oluremi Tinubu ta shiga jihar, inda ta yi wato a ta je ta zazzaga, ta buɗe wasu ayyuka, musamman asibiti da dai makamantansu. Wannan shi yake nuna cewa gwamnatin jihar Gombe tana taka rawar gani wajen inganta harkan kiwon lafiya da dai makamantansu. Shin ya kalli wannan taro da kuma irin kalaman da ita uwar gidan shugaban kasan ta yi, wadda haka yake nuna cewar a gaba ta iya yiwuwa ma jam'iyyar APC na ta ci da mulki a jihar ta Gombe, tunda har ta ba da misalin wasu mutane uku masu biyayya da dai makamantansu?
To, ita faɗanta a ra'ayinta, a hasashenta ta faɗa. Kuma mutum ukun da ta faɗa, ta faɗe su a bisa ga abin da ta take ta mabi mu'amalarta da su. To amma kuma mu 'yan ƙasa, mu'amalanmu da jam'iyyar APC da kuma yanayin sauyata ya ta'allaka ne gare mu.
Mai abin nan da ake cewa mai ɗaki shi sai da ke masa royo.
Ƙarfin wannan na ga hannunmu. So lokaci na yi za mu nuna musu da wannan yatsan ko da wannan yaya za a yi.
Kenan babu batu maganan kara har dai tunda uwar watakila alfarma take nema a wajen 'yan jihar.
Ai ko ba ita ba, ko shi Asiwaju ya je, ba zancen. Ai ya sa abin da muka mai a 2023. Muna daga cikin jihar wanda muka riga muka kuma muka kada su din. Ai sun san cewa jam'iyyar APC a Gombe ba ta da ƙarfi. Ba ta da ƙarfi.
To kana ganin cewa tarihi zai iya maimaita kansa a nan gaba?
A dole ne, insha Allah.
To ya ka kalli wannan
Yadda aka yi 2019, so insha Allah haka za a maimaita. Ya dole a sauya daga wannan bakarar mulkin a koma wata mulkin.
Na'am, to ya kalli wannan taron kiwon lafiyan kuma?
To taron kiwon lafiya ya danganta da yadda aka yi shi da waɗanda aka gayyato. Wani lokacin in za a yi taro irin wannan, ya professionals na ɓangaren wannan ake nema, su ne kan gaba, ba 'yan siyasa ba. Ka gani bambancin ideology dina da mutane kenan, 'yan siyasa.
In za a yi taron manoma,
Ta gayyaci iya manoma.
a gayyaci manyan manoma, a ji ba'asin su, a yi magana da su, a ji menene ke tafiya. To nan ne za a samu mafita.
Kana zargin irin wannan taro kamar fakewa ne da guzuma a rubikar sana wajen abin da ya shafi siyasa?
Abin da ya faru, abin da wannan me sunan shi ya bankaɗo ne kwanaki.
Na'am. Sowore.
Sowore. Shi ya kai ga yayi leading ga wannan abu. So abin da Sowore ne ya bankaɗo, shi ya yi leading a zo a gyara, a ga yadda za a yi garan bawul, a ga yadda za ka yi health summit a Gombe.
Na'am. To mu kalli makwabciyar ta jihar Bauchi, wadda ita kuma ta yi taron wato a tattalin arziki irinsa na farko a wannan jiha ɗin. Shin ban san ko ka kalli, ka bibiyi taron ba, ko ka gani a kafafen watsa labari, ko kana da labari irin yadda shi mataimakin shugaban kasa Kashin Shatima ya jagoranci wannan taro, sannan kuma tsohon mai shugaban kasa Olusegun Obasanjo shi ma ya halarci wannan taro da dai sauransu, har ya ba da labarin irin yadda shi Aliko Dangote ya faro sana'ansa da yadda suka ƙarfafa masa gwiwa wajen yin harkan siminti a Najeriya. Me kaka ya ka kalli taron?
Eto, Obasanjo kama na ga dai in brief ɗinsa, takaitaccen bayanin ko labaran na gani a gurguje, wanda har na ga Kashim na daka tsalle saboda ana nuna mai ko mai gidansa ya bai da ƙarfin da zai iya gudanar da wayansu abubuwa. So tabbas Obasanjo na daga cikin wanda ya ƙarfafa wa Dangote ya tashi, wanda a lokacin yana maganan cewa daman zai gina mutum biloniya ko a kowane yanki. So kuma a lokacin ya gina kuma ya ƙoƙari. Wasu sun tashi daga nan sun tsaya da kafofinsu, irin su Aliko Dangote kenan, wasu kuma irin su Otedola, irin su abin nan, ga sunan da yawa, dukkansu sun tattashi, wasu kuma har yanzu ba su tashi ba, sakamakon kowa da yadda Allah ya rubuta mai arzikinsa zai tashi. So abu ne mai kyau, amma yana da kyau kafin a yi wannan a yi focusing akan major things da ya kamata a yi. Saboda shi economic summit da kake yi, menene kake da shi a ƙasa? Wani arziki kake da shi? Wani irin abu kake mutanen kake buƙata? Da wani irin mutane ne kake da shi a yankinka? So in ka duba irin wannan, to shi zai baka dama da abun da za ka yi investing, da za ka iya drawing attention ɗin investors su zo su haɓaka a jihar Bauchi. Jiha ce ba ta kasuwanci ba.
Kwarai da gaske.
Jiha ce na 'yan boko. So dole sai sun sauya akalarsu, ba irin Gombe ba ne ba. Gombe duka mun hada da 'yan bokon da 'yan kasuwan, duka akwai su, kuma kowa ya fice a kowane abin nan ɓangare inda a Gombe ne. So dole Bauchi su ma su ɗauki abin nan, su yi koyi ga mu, don yanzu mu ne iyayen gidansu. Dole su yi koyi da mu, su ga menene ya kamata a yi da me ya dace a yi, domin su sauya yansu akalarsu ga harkan ko noma ko kuma harkan ma'adanai ko harkan shi saye da sayarwa na kasuwancin, yadda za su ƙara tattalin arzikinsu. Yawwa.
Na to baya ga wannan, mu kalli siyasa, zaɓen da ake ta yi a ƙasar Kamaru, wanda Paul Biya ana nan ana ta dai ɗauki ba daɗi tsakaninsa da kuma shi wato a Cari, wanda ake ta wato tsohon ministansa lokacin da ya murabus. Zuwa yanzu ya kalli zaɓen na Kamaru?
To, na gani, wanda abun kunya ne a ce Paul Biya wai shi ake sake fito da shi wai takarar shugaban kasa, kuma ba ma shi bane ba. Dodoridonsa ake yi, ana yawo da shi, ana waiwai da shi ake yi. Shi ai bai da lafiya. Shi yana Faransa, bai da lafiya. So me wannan koce irin ƙasa ce su muke da su na Afirka, wanda mutumin da ya kai shekara kusan 100, wanda bai iya furta sunan shi ma, bai ma san me ke tafiya ba ma, wai a ce wai shi ne ake so a sake dawo da shi? Sai ka ce babu mutane a Kamaru.
Ko kuma babu mutanen arziki ne a Kamaru? Ko babu wanda suka cancanta su iya riƙe kujerar ne? So wannan al'amari nasu abun yana ba da mamaki. Ya kamata kada su abun nan, su dage, su juya, su sauya gwamnatin nan, a tabbatar da an samu sauyi a ƙasar nan.
To baya ga wannan, bari mu karkare da wannan labarin da daga jihar Gombe, inda dai ha'i zuwa yanzu batun maganan hanyar Dukku zuwa Gombe ne yana ta ɗaukan hankali, kuma ana ta ci gaba, matasan wannan yankin suna ta fitowa suna ta faɗin albarkacin bakin su, har da gudanar da batun maganan zanga-zanga akan ita dai lalacewar ita wannan hanya din. A honorable, ya kalli wannan hanya da kuma yadda su masu waɗanda suke wakiltan wannan yanki ɗin suke ba da gudunmawa wajen ganin cewar da yadda hanya take cin mutane da barnar dukiya da dai makamantansu?
To gaskiya ya kamata akwai minista a yankin, akwai ɗan majalisa, akwai sanata. Ya kamata su haɗa kai su duba kamar yadda muka yi magana kwanaki da kai. Su tabbatar da wannan hanyar in federal project ne, an tabbatar da an shigar da shi majalisa, an zo an yi hanyar nan. Ya kamata ko da abin nan ne, PPP ne, ya kamata a ce an yi private partnership, a yi yadda za a yi a gina hanyoyin nan, saboda akwai hanyoyi da yawa in ka duba ta axis na tsakanin Jos da Gombe, ko Bauchi da Gombe, ko kuma in ka zagayo ta taba abin nan ta wajajen Darazau ɗin nan zuwa Gombe, ko ka biyo ta Kano, in ka shigo ta abin nan duka za ka shigo ta yankin na fada Ta Dukku, ta abin nan duka in ka duba ta Funakaye, duka in ka duba hanyoyin nan duk sun mutu, ba su da biyuwa, kuma kullun ɗaukan rayuka suke yi.
Ta Dukku.
Ya kamata a ce mai girma gwamna ya sa ido, ya kira waɗanda ke da alhaki, in shi bai da iyawa ya kira waɗanda suke da alhaki, ya su sa baki su nemo taimakon da za a zo a yi hanyar nan. Yawwa.
Na'am, to ba ga nan mu tsallaka ƙasashen ƙetare, mu je mu kalli batun maganan tsagaita wuta da kuma rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya, wadda shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya jagoranta, wadda tuni ƙasashe irin su Masar da kuma Qatar da wato Turkiya duka suka rattaba hannu akan wannan yarjejeniyar zaman lafiya na Gabas ta Tsakiya. Shin ya kalli wannan, wanda haka yake nuna cewar an kawo ƙarshen yaƙi da aka mamaye Gaza, wanda tuni wannan ɗin mayaƙan Isra'ila suka fara janyewa daga wato zirin na Gaza?
To Allah ya sa hakan ya kawo ƙarshen hayaniya ya kuma ba da zaman lafiya a wannan yanki, domin ya cutarwa an cutar da mutanen yankin nan. Yawwa, so saboda haka ya kamata a ma yi bilin ɗinsu su sake building ɗin ƙasar, su sake ginawa Gaza yankinta, domin sun lalata musu rayuwa, sun kuma ci zarafinsu, kuma ya kamata a bi musu kadinsu.
Na'am, ka yaba da batun maganar tsagaita wuta da aka yi. Na'am, to wannan haka yake. To yana ga a daidai wannan lokaci za mu je wata rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin zai daura game da ba masu kallon mu dama su ma shigo cikin shirin su bayyana nasu ra'ayi. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu aiki nan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji da muka faro dangane da tattauna wasu matsaloli, musamman ma batun yajin aikin malaman jami'o'i da ya kara ɗaya jaridun ƙasar nan a yau, sannan kuma da batun maganar afuwar da shi shugaban ƙasa ya yi, wadda ya haifar da cece kuce a tsakanin 'yan ƙasa, da dai wasu batutuwan da suka biyo baya. Bakon dai a shirin ya karɓi bakoncin Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda muke tattauna tare da shi a wannan lokaci. Za mu je mu hutu rabin lokaci, da zarar mun dawo za mu yi baku dama domin shiga cikin shirin kuma yana naku ra'ayi dangane da batutuwan da muka tattauna muka sai mu ce kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗin ku, za mu da nan ba da jimawa ba, a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, Tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da matigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Amfani ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Honorable, barkanmu da dawowa.
Yawa, barka Abdul Fatah.
To alhamdulillah, a kullum ita jam'iyyar APC, bari mu fara da jihar ta Kaduna, Malam Uba Sani, inda ya wani zama tare da shi Minista David Umahi na ayyuka na Najeriya, musamman ma kan titin wato Abuja zuwa Kaduna, wadda ake gani ya ɗauki tsawon lokaci, wadda tuni suka ce za su iya shawo wannan matsala ɗin kuma za su yi aiki tare da juna da dai makamantansu. Shin kana ganin cewar kamar yadda gwamnati tarayya take bugun ƙirji, dukkanin alkawarin da ta ɗaukar wa 'yan Najeriya a lokacin yaƙin neman zaɓe ta riga ta cika su, wana yanzu kan waye cewa ma ita take bin 'yan Najeriya bashi ba Najeriya take bin ta bashi ba? Shin ya kalli wannan al'amari?
To ai dama su a koda yaushe abin da za su iya ikirarin faɗa kenan. Kamar sun sauke iya nauyinsu da ya kamata su sauke akan al'ummar Najeriya. So wannan kuma dama duka sashe faɗi ne. So surutai ne, sun kasa sauke nauyin ne, shi yasa suke ganin da sun taɓa nan waje kaɗan sai su nuna cewa eh, ai sun yi, sai propaganda ya ta shiga, sai suka ga kamar sun yi abin da kowa ne ya fi kowa sani. So shi yasa kake ganin suna surutu, da an yi magana su ce su ai sun yi abubuwa kaza, sun yi abubuwa kaza. Sai dai su faɗa a baki, amma a zahiri kuma babu su. So wannan gwamnati ta fi amfani da midiya da sashi faɗi fiye da physical aikin nata. So dole ne ta tashi zai ta san menene ya kamata ta yi. In ba mai ba za ta iya ba, mu kau da ita, mu kawo wacce ta cancanta ta yi abin da ya kamata.
Na'am, to kana ganin cewar ita jam'iyyar ita APC da take ta tunanin cewa za ta iya samun wannan mulki, shin kana ganin cewar akwai jam'iyyun adawa za ku iya tunkaranta?
To insha Allahu, Allah ya kai mu 2027 ne. Shi yasa suke ta kawo salon janyo da zaɓen baya, domin wani abin da suke tunani zai iya faruwa, a'a, shirye-shiryen da ake yi zai iya kawo musu cikas a 2027 ne.
To kana ganin haka din wani magudi ne ake so a shirya?
A dama mana, me in babu abinan Rami me ya kawo, menene ake cewa?
Rami. Me kawo rami.
Rami. So a bari lokacin da ya kamata a yi, a yi.
Na'am, ai ana ganin wai ana so a kammala dukkanin wasu shari'o'i ne kafin na kai garin tsadda mutum, ba wai kawai mutum yana kan kujera a ta faman shari'a ba.
Na gaya maka, duk shari'ar da za a yi ta wata 3 ba ta ƙare ba, to ba shari'a ake yi ba. Maganan gaskiya, ba shari'a ba ne ba. Babu shari'ar da za a yi wata 3 ba a san ainihin due course ɗin ji shari'an ba. So wannan duka surutu ne.
To amma honorable, rige-rige da ake ta tururuwa zuwa jam'iyyar APC daga jam'iyyun adawa kowanne, shin kana ganin hakan ba wani kwarin gwiwa suke samu ba, wadda ma akwai wani tunanin da ake wani mai nazari yana ganin cewa watakila don gudun EFCC ne sa ake tururuwa ake tafiya jam'iyyar APC, saboda ana ganin idan ka je can tamkar ka zama wankekke ne daga zunubi?
Eh, daman ai shi wannan da faɗan sun riga sun faɗe shi tun zamanin tsohon shugaban ƙasa, inda Adam Oshiomhole ya ce duk laifinka, duk abin da ka aikata, in dai ka dawo jam'iyyarsu ta APC, to sun wanke ka. Kaga tsaban rashin adalci da corruption kenan, shine ƙarshen corruption na a Najeriya.
Subhana.
Ƙarshe kenan, wanda don ka dawo gidana Da satan da kai da abin da ka aikata duka an wanke, an mai da shi daidai. To kaga ai ba hankali.
To lalle fa.
So saboda haka wannan abun da suka yi bai dace ba, kuma duk mutanen da suke tururuwa komawa gudun kada a tura musu EFCC ne, kada a yi amfani da su a kama su ko a musu wani abu, shi yasa suke ta gudu. Amma lokaci ne, in lokacin yayi kuma za a canza, za a canza. In lokacin canza yayi za a canza, babu wanda ya sai hana.
Na'am, yanzu dai lokaci alkali.
Yawwa, ba su su ta komawa.
Na'am, to wannan haka yake. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu aiki da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin ku bayyana naku ra'ayi dangane da batutuwan da muka tattauna. Ga dai lambar wayan na aka kwata talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye don ba da ta gudunmawa ba tare da mai da martani akan wani kira ba, ko kuma dai cin mutuncin wani, ko kuma wato yin wani magana da ta saba doka ba, inda dai doka ce ta ba da dama ku kira din domin faɗin albarkacin baki, ta tsare kundin da ta ba da dama na kundin tsarin mulkin Najeriya domin faɗin albarkacin baki. To za a yi magana ne ba tare da cin mutuncin wani ba, ko kuma cin mutuncin juna, ko kuma mai da martani akan kiran wani. Ga lambar wayan naka kwata talabijin ɗinku, kuna shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da ta gudumar dangane da batutuwan da muka tattauna tare da bakon namu, Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Bako. Honorable, bari mu kalli batun da ake ta cewa har zuwa yanzu dai arzikin tattalin, wato tattalin arzikin Najeriya yana kan haɓaka kamar yadda aka bayyana. Shin ka gamsu da batun nan da ake ta cewa, duk da ma dai abun nan ne da ake ta cewa wai an ce da kare ana biki a gidansu ya ce Shin ka yadda da batun cewar ana a samu haɓakan tattalin arziki a ƙasar nan?
su gani a ƙasa ba? To, a yadda suke faɗa kenan ana samun wannan, amma har yanzu ba mu gani a ƙasa ba mu ma. Tattalin arzikin da yake haɓaka da yake sanya mutane cikin yunwa, tattalin arzikin da ke haɓaka da kullum ake hanyar nemo bashi, tattalin arziki ne? Ai tattalin arziki da yana haɓaka, a tabbatar da reserve ɗinka yana cike, a tabbatar da abubuwan da ake saya 1,000 ya dawo 500 aƙalla. Kaga nan ne za a san cewa tattalin arzikinka na haɓaka, kuma ana samun sauƙin rayuwa, abin da ya tsanani yana saukowa. Harkar man nan da yake 1,900 da wani abu ya dawo ƙasa da 500. To shine za a samu sauƙi, a tabbatar da yes, talaka zai tabbatar da cewa abu na samuwa.
To ga wani mai kira na farko. Na barka dai, da muke tare kuma daga ina? To a wannan ina ganin kamar ba su san ma mun ɗauka ba. Masu kallon mu, ina ta ganin kiraye kiran ku suna ta shigowa saboda hali na lokaci. A sannan kuma in ba ku samu damar shigowa ba, kuna iya tura wani sako a kan lambobin wayan da suke kan akwatin talabijin ɗinku domin ba da taku guduma dangane da batutuwan da muka tattauna, musamman dangane da batun nan na yajin aikin malaman ƙungiyoyin jami'a da dai makamantansu, da kuma abubuwan da aka yi har ma da ake cewa tattalin arzikin Najeriya yana haɓaka, in ji wani rahoto da dai makamantansu. To a Honorable, idan ka kalli batun maganar siyasar ƙasa da yadda ake ta zaburowa ta dai makamantansu, da kuma gargaɗin ita hukumar zaɓe na cewar mutane su fayi a hankali domin ba a kai ga fara yaƙin neman zaɓe ba, shin to me ya rage?
To ai yaƙin neman zaɓe, su 'yan jam'iyyar da suke cin su ne ke yaƙin neman zaɓe. In ka je ka duba duka postoci, kowane state ka je za ka tadda billboard billboard an yi ta manna postocinsu, kuma duka su ne. Ba ka samun wani ɗan jam'iyya daban-daban da yake manna postin shi. In kai kan zo yanzu, ni in na je jihata na manna posta na ko billboard ɗina, tunin hukuma za ta gayyace ni ta ce me yasa na je na manna, saboda ba lokacin neman zaɓe ba ne ba. Amma su kuma an kasa hana su saboda gwamnatin su ne. So ka duba ka tabbatar da cewa akwai bambancin har yanzu da bai kamata a ce ana nunawa ba. In kana gwamnati, don ka yi abin da ba daidai ba, a gyara. A gyara. So saboda haka dole ne mu sani, kuma dole ne mu yi abin da ya dace a yi.
Akwai kishin kishin da ake ganin cewa akwai wasu labarai da aka bankaɗo na wato kin gudanar da ita babban taro na jam'iyyar ku ta PDP, Wadda tuni aka jiyo shi Seyi Makinde yana can yana cewa ba wanda ya sai hana wannan taron gudana. Shin menene ra'ayinka kan?
To, ban san waye ke ƙoƙarin hanawa ba. Kuma
abu ne ta ƙarƙashin ƙasa.
Shi Seyi Makinde an yi amfani da shi, shi kansa yanzu ya gane cewa abin da aka yi da ba daidai ba ne ba. So yanzu yake ta da na sani. Saboda suna daga cikin wanda suka yi contributing suka lalata jam'iyyar. So yanzu abin ya zo shi ma zai cinye shi.
Subhanallah.
Duk da dai ƙarshen tenuwansa kenan. Amma in bai hankali ba, shi ma abin zai cinye shi.
To.
Ko da an kai shi jiharsa, an je an yi shi, ba dole ne ya samu abin da yake son ba. So suna so su yi amfani da wannan ne strategies ko da shi da su Wike su ƙara samun su ne ke da ƙarfi, ko kuma kokuwa ce tsakaninsa yanzu da Wike. Kowa na so ya retaining din power a wannan jam'iyyar. Wike ya riga sai da ita, in bai samu power da yake so ba, ya kafa wanda yake so ya kafa ba, ya juye wanda zai iya juyawa ba, to ba zai samu sake karbuwa a hannun Asiwaju ba.
Kura da magoya baya ko 'yan siyasa wadda ake samun wato cece kuce tsakanin magoya bayan ku da magoya bayan wasu da dai makamantansu. Wannan abun a wajen siyasa aka sani, kuma sai aka hange shi a ɓangaren malaman addini, wadda tuni wasu jahilan mabiya suka tsoma baki a cikin wannan fada na malamai, su ma suke ta rura ta wannan wuta, musamman ma jihar Kano da tafi kowa dimbin mutane a ƙasar nan a arewacin Najeriya, ta zama jiha ta gaba-gaba wajen da ake samun irin waɗannan matsaloli. A duk wasu abubuwa na harkan a batun addini, ce ku ce yawanci yana tasowa ne daga can da dai makamantansu. Shin a matsayinka na wadda kake mu'amala na siyasa da mutane da harkoki na kasuwanci, ya kuke kallon wannan cece kuce tsakanin malamai?
To, wato abun kunya ne, abun da muke musu gudu ne tun farko shi ya kai su ga wannan abu. Shiga siyasa na malamai shi ya shigo da irin wayannan ɓarakokin.
farraka Tsakaninsu.
Ko da yaushe muna gaya musu, ku kiyaye rigar siyasa. Rigar siyasa sai dan siyasa, rigar malanta sai malami. Amma sun ƙi, sun ɗauka duka sun rataya wa kansu. So dole ne za su shiga cikin wannan ƙalubalen. Ai Allah suka taɓa. Allah kuma bai zai bar su ba, su ma sai ya taɓa su. So dole ne sai sun yi wannan cece kuce ɗin tsakaninsu, sai sun barranta da kansu da kansu, sai sun zo suna kansu da kansu, kowa sai ya tozarta kansa da kansu.
Tunda sun bar asalin hanyar
Tunda sun bar asalin da hanyar da Allah ya dora su. Na sha faɗa nan wajen.
Ƙwarai da gaske.
Malami, ka tsaya akan koyarwan manzon Allah Sallam, Qur'ani da hadisi da yadda aka kawo maka, ka bi haka.
sallallahu alaihi wasallam.
Ba ruwanka da zuwa gidan wani ɗan siyasa, ba ruwanka da bin wani ɗan siyasa, ba ruwanka da ka ce wani sai wani ne, wani ne, wani ne, a wani. Daga lokacin da ka fara shiga, abin da ya faru a malamai a masarautu shi zai dawo akan malamai. Malami nan gaba bai isa ya fito ya faɗa ba sai ya samu umarni daga hannun kansilan ward ɗinsa.
Babbar magana.
In bai yi hankali ba, saboda shigansa siyasa zai zama za a rinka controlling ɗinsa ne da abin da ake so ya rinka faɗa da daidai fassarar da suke so a musu.
Subhana.
So kaga dole Allah ya yi fishi da su, dole su shiga cikin wata ukuba ta Ubangiji da zai rinka nuna musu tun a duniya kafin ma gobe kiyama. So dole su fuskanta kansu, dole su fahimta, dole su gane cewa sun shiga hurumin Ubangiji, dole su dawo daidai. Yawwa.
To, da ƙarshe wani kira kake wa dukkanin ɓangarori domin ganin cewar a ringa kai zuciya nesa, kasancewar ka ba da shawarwari a ciki, wani kira kake da su a su malaman da kuma su mabiya da 'yan ƙasa baki ɗaya?
Kira da zan yi wa dukka Aƙidun siyasa, walau na Najeriya walau na ƙasashen duniya. Shi lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya turo shi, bai ce mai ga aƙidar da kake ba. Bai ce mai in ka je ɗariƙa za ka yi ba, bai ce mai in ka je Shi'a za ka yi ba, bai ce mai in ka je Izala za ka yi ta Jos ko ta Kaduna ko ta Zaria ko ta abin nan ba, Misau ba. Ya ce mai ka je ka karantar da mutane addinin Islam. Islam ake wa magana, ba wai aƙida ba. Duk wanda ke ɗauko aƙida ya ɗora abin nan, to ya jahilci koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So Annabi bai zo da aƙida ba, bai zo ya ce a yi aƙidan nan ba. Wannan aƙida ana yin ta ne domin son abin duniya wa kansu da kansu, shi yasa suka ƙirƙiro aƙidu suka saka a kai. Aƙidun nan da shi suke samun shugabanni, su ce su ne shugabanni a nan wajen, su ne shugabanni a nan wajen. So a matsayinsu na shugabannin da suke nan, saboda in kana shugaba a nan, dole kai ne in siyasa ta zo kai za ka je ka yi magana, kai za a baka kuɗin aƙidarka, ka ce kana da mabiya. To duka abin da ya kawo wannan abu ba kenan. Harkar siyasa ce da yadda za a yi a samu ci abincin abinci. To kaga sun bar abin da Allah ya faɗa, sun fuskanci abin da aljihun Sun zuciyan kuma shine zai kai su ga halaka.
zuciya. To muna godiya ƙwarai da gaske, ta fara fata Allah ya kiyaye mu. Masu kallon mu duka duka a nan za na'am a nan za mu da sa'aya, amma kafin mu da sa'aya barin bawa honorable dama domin a tofa misali yin ta'aziyya kamar yadda muka yi magana. Na'am.
To a madadina da ni da iyalaina, ina son miƙa ta'aziyya na ga ilahirin al'umman jihar Gombe da rashe-rashen da aka yi kwanan nan da kwanakin baya, da ya kama daga cikin ƙwaryar Gombe har zuwa duka sauran local government da kuma ƙasa baki ɗaya. Ina fatan Allah Ubangiji ya rahamshe su, ya gafarta musu, Allah ya kyautata namu ƙarshen in ya zo. Salamu alaikum.
Na'am, to muna godiya masu kallon mu duka duka abin da ya samu kenan. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Alfata Hassan da na jagoranci shirin, sai kuma ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako a matsayin bako, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, nake fata mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Alaikum salam.